Arewa, ina so ka fahimta wani abu guda ɗaya. In dai kai Bahaushe ne, ko in ce kai ɗan Arewa, kowane yare kake ji, in dai kai ɗan Arewa ne. Kowane yare kake ji, in dai kai ɗan Arewa ne, kai ko kai Inyamuri ne, in kana zama a Arewa, kai ma ka zo, ina bukatan ka a wannan bidiyon. Ku kalle yadda aka yi shutdown ɗin cikin Abuja. Ku kalle yadda aka yi shutdown ɗin Abuja. Wallahi tallahi, ba wanda zai ce yana zama cikin Abuja wai ya ce bai san me ake a social media ba. Ba wanda zai ce yana social media ya ce bai san ana zanga-zanga a cikin garin Abuja ba, ko in ce ana zanga-zanga a Najeriya. Ba wanda ya isa ya ce yana zaune cikin Abuja bai samu fargaba ba da wannan zanga-zangar, saboda sai dai in baka fita ba. Amma muddin matukar ka fita a cikin, muddin matukar a ce ka fita daga cikin Abuja, ka gangara zaka je aiki ko zaka fita ka je wani wuri, tabbas kana jin tsoron inda zaka fita ka je ka samu go-slow ko wannan zanga-zanga ya haɗu da kai. Shi yasa tun cikin dare 'yan sanda sun tara ko ina, tun jiya dare sun tara ko ina dan ganin sun ba da tsaro a cikin Abuja, kar a zo a samu wani tashin hankali a cikin Abuja. Amma duk me ya kawo haka? Kawai saboda gudun wannan zanga-zanga. To kai dan Arewa, ubanka waye zaka iya hada irin wannan zanga-zanga? Dan Arewa, wallahi dan Arewa bai da power inda zai iya hada wannan zanga-zanga. Ba wani dan Arewa, ban cire ma kowa hula ba arewacin Najeriya, ba wanda ya isa ya hada irin wannan zanga-zanga a Abuja ba tare da an fito an buɗe musu wuta ba. Baka isa ba, wallahi baka isa ba ka haɗa irin wannan zanga-zanga a Arewa ba tare da an buɗe ma mutane wuta ba, an kashe mutane a cikin wannan zanga-zanga. Amma abin mamaki, a wannan zanga-zangar da ta gudana yau, har yanzu ban ji an fito an ce an kashe mutum ɗaya kwara ɗaya tal ba. Sai dai a ce an buɗe musu wuta, an harba bindiga sama, an kore su, an tsorata su da harbin bindiga, ko an harba musu tear gas, ko an kama su. Amma ba wanda na ji labari an ce yau ga gawan wani an ɗauko shi an harbe shi a wurin zanga-zangan nan. Sai zanga-zanga 'yan Arewa ne kawai ake ma wannan rashin mutuncin. Menene dalilin da ya sa haka? Saboda ku kun sai da mutuncinku, kun sai da 'yancinku, kuma kun sai da rayuwanku gaba ɗaya a kan yunwa, akan yunwa. Dan Arewa inda zai sama 1,500 ta wata dan ta wata dan mai da komai, ya wadata da komai. 15 kawai, just 15 is enough for him ya sai da 'yancin shi. A wannan zanga-zangan da ake yi, Inyamurai, aka samu wasu Inyamurai a ciki, babu inda ba a samun ɓata gari. Aka je aka samu wasu Inyamurai a cikin Inyamuran, aka ɗauke su, gwamnati, ko in ce muku wasu 'yan siyasa suka ɗauke suka yi amfani da su. Aka zo ana cikin zanga-zangar nan, aka ɗauko wasu a cikin coaster bus. A cikin coaster bus aka ɗauko su, wurin coaster bus guda huɗu, aka zo aka juye su a cikin mutane, suka ɗauko tutar Najeriya suna ɗagawa. Kun san su me suke cewa? Wai su ba sa goyon bayan sake Nnamdi Kanu. Kuma Inyamurai ne suka ɗauki nauyin wannan zanga-zanga. Wasu Inyamurai ne daga cikin Inyamurai wanda aka biya su. Suka rasa ina za su je su samo mutanen da za su zo su yi joining ɗinsu domin su ɗaga musu banner ɗinsu da carbon paper da kuma tutar Najeriya wanda su taya su don su ƙara yawa wurin zanga-zanga. Ko sai ina suka je? Wurin Hausawa suka je, suka je suka samu Hausawa da almajirai da Hausawa, aka je aka bi su gida-gida, aka ɗauko su, aka ba su 115. Da kuma aka je Jabi Garage, aka je aka samu Hausawan nan masu zama a Jabi Garage da wasu gefe-gefe, aka je aka ɗauko su, aka ba su kuɗaɗe. Su aka ɗauko aka sa su a cikin wannan zanga-zanga. Su suka ɗaga tutar Najeriya suna cewa ba su yadda da wannan zanga-zangan ba, kamar yadda aka yi a lokacin EndSARS. Aka je aka ɗauko wasu Hausawa a Jabi Garage da Jabi Ɗaki Biyu da sauransu, aka je aka ɗauko Hausawa, aka je aka ba su carbon papers ko suna ɗaka suna against ɗin EndSARS protest. Daga baya me ya kasance? Aka ɗan Yamuran nan suka fara duka, sai da suka sha Hausawa kusan guda huɗu zan ce ko guda uku, saboda suna so su ɓata masa protest ɗin, saboda an biya Hausawan nan kuɗi don su zo su yi wannan abun. Ƙarshe Hausawan nan suka rasa rayuwarsu. Haka aka zo aka ƙare, don Bahaushe shi bai jin magana, bai san me ya ciwon kanshi ba. Mutane suna ƙoƙarin kwatan yanci, suna so suna ma kansu, suna so suna ma gwamnatin Najeriya sun san me suke, suna da yanci, sun san me suke, dokan ƙasa ya ba su dama su fito su yi peaceful protest. Amma aka ɗauki Hausawa aka ba su kuɗi don su je su ɓata wannan protest ɗin. Ku kalle su yadda suka fito da tuta ana ɗaga, an ba su 1,500. Akan 1,500 ɗin za ka iya rasa rayuwanka, za a iya buɗe muku wuta a wurin, amma sun kasa. Sun manta lokacin su da suka fito suna protest on hunger, lokacin da Hausawa suka fito suna protest on hunger day a Najeriya, a lokacin aka buɗe musu wuta. Ina ga bai wuce shekara 2 ba ko ɗaya da wani abu, aka buɗe ma Hausawa wuta. Ko a nan Abuja an kashe mutane ya fa ƙirga akan wannan protest ɗin. Ba wanda ya fito ya taimake ka. Shine zaka zo akan 15, ba ma akan yancin ka ba, akan 15 ka fito kana ka sa rayuwanka a haɗari. Shi yasa na ce Hausawa da kuke ganin su ko.
Na rantse muku da Allah, zan ce muku Arewa ita ce ainihin matsalar Najeriya. 'Yan siyasa da kuke gani suna tare Inyamuran nan fa, zaɓe yana zuwa za ku ga 'yan siyasan sun gangara kudu wurin Inyamurai suna neman ƙuri'ansu. Za su gangara suna neman voting ɗinsu na Inyamurai, amma idan suka zo Arewa za su nuna muku cewa suna tare ku, za su kwata muku 'yancin ku a wurin Inyamurai. Me ya kawo Atiku Abubakar a cikin wannan zanga-zanga? Kusan cewa yana tare da su, amma kuma idan aka zo wani abu zai nuna muku yana tare ku yan Arewa. To in za ku gane, ku gane, 'yan siyasan ku na Arewa suke raba muku kai tsakanin ku da wasu kabilu na Najeriya, dan in ba su raba muku kai ba, ba za su samu sauƙin damar mulkan ku ba. Wannan shine kawai hanyar da za su iya mulkan ku ta sauƙi. Idan za su yi wani abu, su suna muku cewa dan Arewa ya tsaya, ai Inyamurai su zai kashe Sardauna, su zai kashe Tafawa Balewa, su kashe waye, su suka kashe waye, amma kuma za su zagaya wajen su su ce musu muna tare da ku, za mu yi kaza, za mu yi kaza, dan su zo su dangwala musu ƙuri'a. To ku gane, haɗin kanku ne kawai ba a so a Najeriya. An san in kuka haɗa kai, wallahi dan siyasa sai ya sha da ƙyar kafin ya kawo ƙuri'an Najeriya, zai sha wahala. Shi yasa kawai hanyar da su bi su raba ku, suna muku cewa Inyamurai ba sa son ku. Ta ya za ku zo kuna aikin jahilci a ƙasa sannan ku ce kuma a so ku? Ba zai yiwu ba. Wannan abu da kuke a baku 1,500 ku je ku lalata, ku je ku saida mutuncin ku da darajar ku da yancin ku, ta ya za ku tsammani mutane masu ilimi su so ku? Ba za su so ku ba, wallahi ba wanda zai so ku. Wannan shine maganan gaskiya. In za mu zo mu zauna mu gyara Arewa, mu zo mu zauna mu gyara. Amma wannan hali da muke, halin dabbanci ne. Dole mu zo mu gyara wannan abu in muna neman a ci, in muna son ƙasar mu ta ci gaba, dole mu gyara. Shi yasa ake kashe mu. Kai, akwai dan siyasan da ya isa ya zo tunkari yan kudu ya ce a zo a sasanta da yan ta'adda? Ya ba isa ya gwada ya gani, ya gwada. A cikin yan sai Arewa ne za a kira yan ta'adda a ce a zo a zauna wa a sasanci wa a settle, kuma su koma da makamansu su zauna. Ka gwada wannan a kudu ka gani. Hai, kai, kai, Abuja fa ta riga ta dau zafi. Abuja ta dau zafi akan wannan zanga-zanga na Nnamdi Kanu. Watan yanda Abuja ta cika, ina tunanin ba a taɓa yin wani zanga-zanga da aka cika Abuja aka girgiza cikin garin Abuja ba. Ina ga an daɗe ba a yi ba, ko in ce muku tun lokacin da aka yi EndSARS protest, ina ga ba a ƙara wani zanga-zanga da ya kamace ceniya da irin wannan cika da aka yi na zanga-zanga ba. Gabaki ɗaya cikin Abuja ta toshe, ba movement gaba ɗaya ta wajejen central area ɗin nan, babu. 'Yan sanda suna jefa ma mutane tear gas. Ni abin da ya bani haushi a wannan abin, kun san cewa ba za ku buɗe hanya motoci su wuce ba, me yasa za ku tare ma'aikata wa'anda suka tashi za su je su yi aiki? Wannan ofis ɗinsu da ta wannan hanya, wurin aikin su na ta wannan hanya, kun tare hanyar. Maimakon ku yi announcing cewa yau fa ma'aikata kowa ya zauna a gida yau, kan wanda ya fita, in kun san kun shirya ma ku tare yan zanga-zanga, sai ku ce kan wanda ya fita yau, kowa ya zauna a gida. Amma babu yanda za a yi ku ƙyale mutane su fito za su tafi aiki, sannan ku tare su, har da su kuke jefa mu tear gas. Wannan shine ya tabbatar da rashin ƙwarewa na 'yan sandanmu. Wannan shine ya zama rashin ƙwarewa ga baki ɗaya na jami'an tsaron Najeriya. Ba su da ƙwarewa, ba su da ƙwarewa. In ya kama ta irin wannan gefen, har zullo suke yi. Suna jin daɗi su ga suna kashe mutane, ko suna jefa ma mutane tear gas, ko suna jin daɗin irin wannan abubuwa din. Duk sanda aka ɗauko wani jami'in tsaro aka aje shi a wani position, aka ce ya kula da mutane, idan wani ya yi shirme ya harbe shi, a lokacin suke jin daɗi. Suna jin daɗin kashe innocent civilians, suna jin daɗin kashe mutane wanda ba su je ba su gani ba. Yanzu idan me ruwan ma'aikaci ko na gwamnati ko ɗan kasuwa, me ya haɗin shi da yan zanga-zanga? Ku gaya mana menene haɗin shi da shi da yan zanga-zanga? A cikin waɗannan ma'aikatan akwai wanda idan bai je aiki ba, wallahi sai an kore shi aiki, wani sai an ba shi query, wani in ya kuskure ya missing yau bai je aiki. Babu ruwan irin wa'annan kamfanika ko irin wannan wuraren aiki masu zaman kansu, babu ruwansu da zanga-zanga ake yi, hanya ya tare, ba ruwansu da wannan. Wannan ba excuse bane. As far as sai wani daga cikin wannan ma'aikata ya zo office, za a ce kai me yasa baka zo ba? Amma haka mutanen suka tara hanya. Ku kalle yadda mutane suka yi ta shan wahala. Ku kalle yadda gari ya gaba daya. Shi karan kanshi shugaban, shi karan kanshi, ku kalle yadda gari ya cushe gabaki daya. Amma haka police suke harba tear gas, ba sa bambance.
Ba sa bambance mutanen da suka taso suka bar gidansu za su je ofis, wurin aikin su za su je, su ba 'yan zanga-zanga bane, amma haka police ke wurga masu tear gas. Wa'ansu duk wanda ya taho a motan haya, motan haya na zuwa last bus stop zai ajiye ka fa, bus na zuwa last bus stop zai ajiye ka. Zaka ga mutane sun cincirindo a gefen titi da stranded, sun rasa ina za su je. Su ba 'yan zanga-zanga bane, a wurin aiki za su je, amma sun zauna a gefen titi sun rasa ina za su je, ba hanya, go-slow, ba abin hawa. Wani ya taso ya yi tafiyan kusan kilomita 20 da wani abu, 30 da wani abu, ya zo wannan wajen, hanya ya cushe, ba hanya, sun samu wuri suna hutawa, suna tunanin ya za su yi, police sun fara wurga masu tear gas. Wannan shine tabbatar da rashin ƙwarewa na jami'an tsaron Najeriya. Gaskiya wannan abun kunya ne.